To gaskiyar magana dai a yanzu ana tunanin insha Allahu tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine wanda za a tasa gaba ya ja ragamar jam'iyyar APC na tsawon shekara 4 in Allah ya sa muna raye. Kuma ba daɗewa ba na san Allah ya yarda za a gama dukan shawarwari a fitar da matsaya ta ƙarshe akan wanda zai zama shugaban jam'iyya da wanda zai zama sakataren jam'iyya insha Allah. Shugaban jam'iyyar da muke so sabo ya zama ya kasance mai ilimin boko ne kuma wanda ke da fahimta ga ainihin menene ma ita kankin kanta demokaradiyya, menene ma siyasa. Kuma in ka dubi ainihin mukaman da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya riƙe, kai kasan cewa ƙwararre ne, gogagge ne, kuma na kyauta mishi san in Allah ya yarda zai ɗauki jam'iyyar APC ya kai ta ga matsayin da ba a ma taɓa tsammani ba na ɓangaren nasara insha Allahu. Saboda mutum ne wanda yake ya yi kwamishina, ya yi kwamishina, ya yi shugaban ƙaramar hukuma, ya sake yin kwamishina, ya yi aikin gwamnati har sai da ya ƙure, sannan kuma ya zo ya yi mataimakin gwamna. Rayuwar shi gaba ɗaya babu abin da ya fi ƙwarewa da shi kamar harkar mulki. Da wannan muke tunanin cewar in Allah ya yarda, in Allah ya sa aka zo aka tabbatar da shi, jam'iyyar APC za ta ƙara samun tagomashi.